An yi kira ga gwamnonin Najeriya da su yi dukkan abin da ya dace wajen bunƙasa ci gaban rayuwar al'umma a matakin ƙananan hukumomi. Kiran, wanda wasu daga cikin kafafen yaɗa labarai na yanar gizo suka ruwaito, ya yi daidai da kiran da wani lauya, Barista Suleiman Abubakar, ya yi ga gwamnan jihar Naija Umar Bago a kwanan nan. Lauyan, wanda ya yi magana a cikin wani shirin gidan rediyon Prestige FM da ke Minna mai suna Tsalle Ɗaya, ya yi ga Gwamna Bago da ya koyi da takwaransa na jihar Nasarawa wajen baiwa ƙananan hukumomin jihar kuɗaɗen da gwamnatin tarayya ta turo musu kai tsaye domin aiwatar da ayyukan bunƙasa rayuwar al'umma. Barista Abubakar ya buga misali ne da wani rahoton da jaridar Guardian ta fitar da ke nuni da yadda a kwanan nan gwamnatin jihar Nasarawa ta tura wa ƙananan hukumomi kimanin naira miliyan 461 kowaccensu da gwamnatin tarayya ta ba su. Ya ce abin da gwamnatin jihar Nasarawan ta yi wani abin a yaba ne da ita ma jiharsa ta Neja ya kamata ta yi koyi da shi.
Amma abin da ake ciki shine mu ba mu gamsu da wannan martani da ya ba da ba. Ya ce wayannan kuɗaɗe su a nasu tsari ba za su tura ma local government ba, za su biya basuka ne da su, kuma za su yi amfani da wayannan kuɗaɗe su yi financing project state governor yake yi a Niger State. Wai su abin da za su yi amfani da wayannan kuɗaɗe kenan. Wanda muke cewa shine mu ba mu yarda da wannan tsari ba. Dalili kuwa shine wayannan kuɗaɗe da aka turo daga federal government an turo su ne specifically for local government. Tura ma local government don su yi amfani da wayannan kuɗaɗe taimaka ma jama'an su saboda irin wannan raɗaɗi da ake ciki na talauci da gwamnati ta kakafa ma jama'a. So yanzu ba zai yi an turo kuɗaɗen local government daga federal government, sa'an nan state government ta hijacking wayannan kuɗaɗe ta ce ta za ta biya wasu basuka ne wanda ba san wani basuka ba ne, ko kuma za ta yi financing project. State government tana da kuɗaɗen ta da ya kamata ta yi wannan biya basuka ko ta yi financing project, amma ba a wayannan kuɗaɗe ba. Saboda haka muna so mu yi amfani da wannan dama mu sake kira ga shi gwamna His Excellency Fama Umaru Bago da ya umarci Honorable Commissioner for Local Government ya tura wayannan kuɗaɗe zuwa account ɗin 25 local government na Niger State. Idan ya yi haka ba mu da matsala, saboda wayannan kuɗaɗe ba kuɗaɗe ba ne na aljihun mutum, kuɗaɗe ne na gwamnati kuma kuɗaɗen jama'a ne. Allah ya ba su mulki ne su yi administering jama'a, ba ya ba su mulki ba ne su mai da kuɗaɗen jama'a kamar kuɗin gado. Wannan shine kenan. Matakai da za mu ɗauka kuma shine kamar haka. Da farko za mu rubuta ma Accountant General of the Federation under the Freedom of Information Act. Za mu rubuta masa a rubuce ya ba mu nawa ne kuɗaɗen da ya tura ma Niger State Government wayannan signature. Sa'an nan wayannan kuɗaɗe, me dalilin tura wayannan kuɗaɗen? Za mu rubuta ma Accountant General ya ba mu wayannan bayanai zin kwana 7. Idan bai ba mu ba, shi ma za mu kai shi. Sa'an nan za mu rubuta ma Excellency Farmer Governor office ɗinsa, ita ma ta ba mu bayani akan wayannan kuɗaɗe, da Ministry for Local Government, kai har da Niger State House of Assembly. Ba mu bayani wayannan kuɗaɗe sun shigo Niger. Idan kuma sun shigo Niger, me suka yi da wayannan kuɗaɗe? Sun tura wayannan kuɗaɗe zuwa local government kamar da aka ce ko ba su tura ba? Idan ba su tura ba, me dalilin da yasa ba su tura ba? Dole ne su ba mu wannan amsa a cikin kwana 7. Idan ba su ba mu amsa ba kuma ba su tura wayannan kuɗaɗe ba, muna tabbatar muku cewa za mu kai gwamnan Niger kotu da Commissioner for Local Government har da Niger State House of Assembly. Za mu kai su kotu. Sai kotu ta je ta yi mana bayanin ko a dokance abin da aka ce a yi da wayannan kuɗaɗe.
Jakadiya TV ta lura da cewa waɗannan matakai da gwamnonin Najeriya ke ɗauka na kankana kuɗaɗen ƙananan hukumomi na matuƙar yin mummunan tasiri ga ci gabansu da rayuwar al'ummomin yankunansu. Ko da yake gwamnatin Bola Ahmed Tinubu ta yunƙura wajen ganin ta ƙwatar wa ƙananan hukumomi 'yancin cin gashin kansu ta hanyar buɗa masu hanyar samun kuɗaɗensu kai tsaye ba tare da gwamnoni sun yi masu katsalandan ba. Ƙirƙirar asusun haɗin gwiwa da gwamnatocin jihohi suka ƙirƙiro ya baiwa gwamnoni damar yin yadda suka ga dama da kuɗaɗen ƙananan hukumomi, kuma hakan ya daƙile ci gabansu na tsawon shekaru tare da sa al'ummominsu cikin halin la'ila ha'ula'i. Baya ga gwamnan jihar Nasarawa Abdullahi Sule wanda ya kamanta adalci ta hanyar turawa ƙananan hukumomin jihar kuɗaɗen da gwamnatin tarayya ta ba su kai tsaye, akwai yiwuwar ƙananan hukumomin jihohi da dama ma ba su san an tura waɗannan maƙudan kuɗaɗe ba, balle ma har su sa ran samun su. Akwai buƙatar ganin gwamnatin tarayya a ƙarƙashin Shugaba Bola Ahmed Tinubu ta matsa ƙaimi wajen tabbatar da dokar baiwa ƙananan hukumomin ƙasa 'yancin cin gashin kai ta soma aiki yadda ya kamata a ɗaukacin jihohin ƙasar da ma Abuja domin kwalliya ta biya kuɗin sabulu. Bola Ahmed Tinubu ya yi ƙoƙari ta fuskar ƙwato 'yancin ƙananan hukumomi daga mulkin da ake gani kamar na kama karya da gwamnoni ke yi masu. Ko da yake Hausawa na cewa idan ɓera da sata daudawa ma tana da wari, domin ko wasu gwamnonin na yin abin da suke yi ne domin tsoro da tunanin sakin kuɗaɗen baki ɗaya ga shugabannin ƙananan hukumomi ka iya ba su damar yin almubazzaranci da su tare da jefa al'ummominsu cikin damuwa, musamman ma gaza biyan albashin ma'aikatan ƙananan hukumomi da malaman firamare. Hauwa'u Lawal, Jakadiya Reporters.